Za mu so mu ji sunan sister namu.
Sunana Mary Yakubu.
Daga wani state?
Daga Kaduna State.
Good. Daga wani makaranta?
Daga Federal University Dutsin-Ma, Katsina.
A makarantar ku ɗaya da Rabilu. Good. Za mu so ki bayyana mana farin cikin ki na kawowa wannan rana, na kawowa wannan mataki na passing out namu a 23 January 2025 da muka kawo ranar passing out namu daga NYSC.
Eh, gaskiya abun farin ciki ne sosai, kuma ina cikin farin ciki sosai. Ba na ma iya kammala iya farin ciki da nake ciki, saboda mun fara yanzu shekara guda kenan, kuma ba wai abu bane mai sauki, abu ne da sai kana da ƙwazo da kuma ƙoƙari da kuma jurewa sannan. To amma Allah ya taimake mu kuma mun jure, mun yi yanda ya kamata, kuma Allah ya kama wannan ranar da har mun gama, saura mu yi facing Nigeria.
Gaskiya mun gode Allah da ba mu yi embarrassing family namu ba, yanzu za mu zama abin alfahari. To wani shawara zaki ba ma kaman brother and sisters namu da suke tasowa?
Eh to, shawarar da zan ba su shine ita ilimi tana da mahimmanci a rayuwa, ba ga ya mace ba, ba ga namiji ba. Ana son mutum ya yi ƙoƙari, ko da a ce baka kai wannan matakin namu na yau ba, ko da kaɗan ne kaɗan samu ilimi, saboda baka san inda zaka tsinci kanka ba wani rana ko kuma wani lokaci. So gaskiya ilimi yana da mahimmanci sosai a rayuwa, kuma zan ba waɗanda ke tasowa, matasa da 'yan mata da samari ga baki ɗaya, da su yi ƙoƙari su samu ilimi ko ɗan kaɗan ne, ko ba su kai wannan matakin namu ba, saboda mahimmancin ilimi da kuma amfanin ilimi a rayuwa.
Za mu so ki ba ma parents, sauran parents shawara akan yadda za su ƙoƙari su encouraging 'ya'yansu su samu dai ilimi, saboda rayuwar duka dole sai da ilimi zai tafi daidai.
Gaskiya ne. Shawaran da zan ba iyaye shine a yi ƙoƙari a tura yara makaranta.
Gaskiya ne.
A yanzu yanayin da muka tsinci kanmu, mun tsinci kanmu a wani yanayi ne na rayuwa da idan babu ilimi mutum ba zai iya rayuwa ba. Za ka iya rayuwa, amma akwai abubuwan da ba za ka iya yi ba saboda rashin ilimi.
Sosai.
So shawarar da zan ba iyaye shine su yi ƙoƙari, dan Allah dan Annabi, a sa yara su je makaranta, ko da ba a samu halin tura su su je babban makaranta ba, amma at least a dan sa su su samu ilimi ko da na ɗan ƙanƙanin lokaci ne.
Motsi ya fi laɓewa.
Saboda akwai lokacin da za a yi waye gari babu iyaye. To akwai abin da ilimi zai yi maka da saboda rashin iyaye ilimi zai iya taimakawa ka samu wannan abin.
Gaskiya to.
Shi yasa nake ba iyaye.
Bayan an tura su makaranta kuma a dinga bibiyan abubuwan da suke karantawa.
Tabbas, haka ne.
Good, mun gode. To, muna buƙatan kuma wani shawara.
But she will Language so that for other people to
Okay, to understand.
Okay.
Can you give us we Corpers?
Can you give us an advice? Educationally, you as an
Ba tsaya, wa zan ba kai? Ban gane question ɗinka ba. Me kace?
We need you to advise our corps members.
Okay, the advice I'm going to give to corps members, especially us that are just graduating or that are doing our POP today, as you can see, the advice I'm about to give is that it's not easy to get here. As you are here, as you have gotten the opportunity to be here, don't jeopardize it. Make very use of it. When we were in camp, there's a practice called CDS. It's to encourage corpers to get at least one or two handwork, something to do with yourself. You must not wait for a government work or job or salary. So you have to get one or two things that you can be able to do with your hands. So the advice I'm going to give passing out corpers is that make use of that CDS practice. Get something to do for yourself and be useful to yourself until when you have the opportunity to get a government job or work. That's my advice for passing out corpers.
This is a Very good advice. We are extremely grateful with this your advice.
Thank you very much.
Thank you.
Na manta akwai mic a wurina. Kai wa za miki interview?
Yes.
Za mu kai interview.
Sister Don call you.
Oh, kaya.
Gane.